Sai na huɗu na ce safar hannu ko leda, leather bag. Akwai safa na hannu, hand glove, ana sayarwa a shaguna, za ki iya saya ki ajiye. Akwai wasu na leda ma wanda na ga mata sukan saya don amfaninsu a kicin. To kin sayi wannan don amfani a kicin saboda attarugu ko yanka ko yanka ganye, me zai hana ki tanada shi wajen al'amarin Ubangiji da baka san yaushe, baki san yaushe zai faru ba? Ya kamata a ajiye hand glove. Idan aka zo za a yi amfani da shi, ba yanda za a yi ki taɓa gawa da hannunka ko da hannunki ba tare da kin sa wani abu ba. Zamanin da can muna yara, idan za a wanke gawa sai mu ga an ce a nemo tsumma. Idan aka nemo tsumma sai mu ga an nannaɗe wa mace a hannu, an ɗan ɗaura mata da igiya saboda kar tsumman ma ya warware. To mu dai lokacin gani muke yi, to yanzu ne sai na ga amfanin abin da su da suke yi. Lokacin cututtuka bai yi yawa ba. Lokacin cututtuka ba su zamo da yawa kamar yanzu ba. Akwai HIV, akwai lasa, akwai wani abun da mutum zai mutu ba a san me ya kashe shi ba. Walau dare, walau rana, walau an yi gaggawan kai shi asibiti, duk ba a san menene ba ne. To musulunci shi abu ne wanda yake son tsafta. Sai ya ce ku nemi kuma da kariyan kai. Ya ce ku nemi abun da za ku sa a hannunku wajen wanke gawa, saboda cutan da ya kashe wancan ba a sani ba. Ana ɗauka, ba a ɗauka, akwai yanka a hannunka, jin ciwo. Kana gaggawa ɗan uwanka ya mutu, za ka ce ba za ka damu da wannan ciwon ba, kai dai kawai ka wanke shi. Akwai irin wasu abin da ake cewa 'yan uba da suke fitowa, wani yana ɗan zafi haka, to wannan kar ka raina. Saboda ni akwai wacce na santa tana hidima ma masu HIV, wallahi ba ta sa komai, zuciyarta ɗaya, ba mu san meye ba. To suna da ƙuraje a jikinsu. Ta wajen wannan hanyar 'yan uban, ita sai ta kamu da wannan HIV. Ita ma ajalinta kenan, kuma ga ta dattijuwa, ba fasika ba ce wallahi. Don HIV ana ganin kamar ciwon fasikai ne, ba lallai ba ne. To a taƙaice dai ita haka Allah shine wannan shine sanadinta, kuma taimakawa take ma masu ciwon. Har Allah ita ma ya sa shine zai wannan ɗinta. To kun ga yana da kyau mu nemi hand glove ko wasu leda, abin da za mu kare kanmu wajen wankan gawa. Abu na biyar muka ce farin fauda. Kun san amfanin farin fauda? To shi fauda, hand glove ɗin nan in muka sa, wani bin sai ka ga yana mammannewa har ya zama ya yage a hannunmu. To amma in aka sa fauda ta ciki kafin ka zo ka sa hand glove ɗin, cikin hukuncin Allah sai ka ga bai manne ba. Sai ka ga ka sa shi kawai ya shiga maka, ka yi wankan gawanka ba zai dinga manne maka a hannu ba. Amfanin farin fauda kenan. Ba kuma lallai ba ne, ban ce lallai ba, amma an yi hakan shi ma yana da kyau. Sai abu na shida, sai muka ce robalin. To shi robalin ɗin nan shi ma za a, idan an sa hand glove, wani za ka samu hannunka ba kauri, siriri ne. To idan aka sa hand glove ɗin, ai na gaya muku lokacin dama da mutane suke amfani da tsumma sukan ɗaure, sai su samu wani tsumman su ɗaure. Sai ka sa robalin ɗin don ya ɗan matse hannunka ko hannunki, saboda shi ruwan wankan gawan kar ya rinƙa shiga. An yi wai bonono kenan, rufin ɗaki da ɓarawo. Ka sa hand glove sai ya zama kuma baka ɗan ɗaɗɗaure bakinsa ba, ruwan da kake gudu kar ya taɓa maka hannu. In ba a sa roban an ɗan naɗe ba, ga masu siraran hannu, sai ka ga ruwan ya koma ciki, yana shiga kuma ba tare da an yi la'akari ba. Sai na bakwai, na ce za a tanadi kifiya da kum. Kifiya da kum. Idan gawa ta rasu da kitso a kanta, ana so a kunce kitson.
Kunce kitso, a sa man shampo, na yi maganar shampo a gaba, a sa man shampo a wanke, saboda wannan shine wankanta ko wankan shi na ƙarshe, ba zai ƙara yi ba, kuma zai je ne wajen mahaliccinmu. Yanda idan ɗa jinjiri aka haife shi da ƙazanta ake sa ruwa da su lalle da su magarya da duk wani abun da za a san an wanke wannan jariri saboda kar ya yi body odor. Akwai warin ƙashi da idan wa'annan dattin da yake jariri ba a wanke ba, to idan ɗa ya girma ba zai tashi bayyana ba, sai lokacin da ya fara girma ya fara ƙosawa, sai ka dinga jin wannan ɗan bashi-bashin warin na tashi har yana sanadin aure. To ba maudu'in mu ba ne dai, amma na kawo misali ne saboda yanda za ki wanke jaririnki ya fita ƙal, ki sa masa tufafi, to haka gawa ma za ki wanke ta ko za ki wanke shi ya fita sosai, har idan kin zuba ruwa, ruwa ya zama yana darewa a jikinsa. To haka gashi, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ahkamul Jana'iz ya ce a wanke kai a tsefe. Idan an tsefe, na Aisha ta fi kowa iya wankan gawa da kitso, tana kitso na gawa, amma ta ce a raba kai lokacin da Nana Zainab ta rasu, da da ta wanke ta, manzon Allah ya ce a wanke kan a taji, sannan ta raba uku, ta tifke, ta yi kalaba. Kun ga kalaba ma da muka sake ya samo asali ne addinin Musulunci. A yi kalaba guda uku saboda tsafta da ake so na gawa. Abu na takwas shine ganyen magarya. Don sabulun shampo mun riga mun yi amfani da shi wajen tsefe kai da tajewa, tsaftace kai dai magawa. To ana so ki sa abu mai ƙanshi ki yi magawa amfani da shi, ba laifi ba ne. Sai abu na tara, ganyen magarya. Ganyen magarya, ya ku ji na tsallake na takwas, amfanin shampo ne kuma na faɗa. To sai abu na tara shine ganyen magarya. Kun san amfanin ganyen magarya? Ba wani siddabaru ba ne ko wani sihiri ko wani abu da ake cewa, a'a. Amfanin ganyen magarya, a da zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wanka da shi ne a madadin sabulu. Ba sabulu a wannan lokaci, to sai suna amfani da sidir, ganyen magarya. Idan ana so a samu, kamar yanzu da na ce a tanada, to idan kin samu ganyen magaryanki za ki iya shanya shi a irin ɗaki haka. Ba kuma lallai ba ne faɗan na ce shanyan ɗaki, shi dai kawai ya fi inganci. Idan kika shanya shi a ɗaki ya bushe, sai ki daka ki ajiye, dakakke ake amfani da shi. In kin zo wajen wankan gawa, za ki sa a ruwan sai ki kaɗa, za ki ga har na kumfa. Wallahi idan kina wanke gawa da shi, za ki ji har yana yauƙi. Ni ina wanke gawa kuma ina amfani da shi, sai dai in ban samu ba nakan yi da sabulu. Wasu sukan ce sai sabulun salo, sabulu mai ƙanshi, sabulu sabulu shi dai, banda sabulun bleaching da ake yin wannan da shi. A'a, ki samu sabulun ki mai ƙanshi, ko kuma kina da sabulun salon ma ya wadatar. Za ki wanke gawa sosai. Idan kina wanke gawa da ganyen sidir, ganyen magarya, za ki ji gawan tana yauƙi. Wannan fa bayan an yi wankan tsarki ne sai a yi haka, ba mu zo wajen ba. Wannan ina faɗan abin da za ki tanada ne da amfaninsa. Kar ki ce meye amfanin abu kaza da aka ce in tanada. To amfaninsa nake bayani a kai. Wannan kenan. Sai abu na 10. Abu na 10 shine auduga. Auduga. Auduga yana da kyau, yana da muhimmanci. Auduga za ki sa ma gawan a hanci da kunne.
Wasu ma suna amfani da audugan ana wanke bakin gawa. To ba hannunki za ki sa ba, audugan za ki sa. Yana da yauƙi, yana bashi, sai ki sa audugan ki dinga katso duk wani dattin da ke bakin gawan, duk dattin da ke bakinta. Sannan hancinsu ma, wani in ya rasu aka yi kwanan kesu, za ku ga majina mai kauri. To za ki iya sa wannan audugan, sai ki rinƙa sharewa kuna ajiyewa a cikin leda.